Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Mai tsaro, a karatunmu da ya gabata mun tsaya a inda Gimbiya Lazira ta ce a zo mata da wannan saurayi domin ta gana da shi. Nan take Imhal ya miƙe tsaye, ya juya ya nufi ƙofar fita daga cikin tantin. Gimbiya Lazira ta kira sunansa, ya sake waigowa, ta dube shi ta ce, "Ina son na gana da shi ni kaɗai a sirrance, ba na son kowa ya ji abin da za mu tattauna." Cikin kaɗuwa da alamun tsoro Imhal ya dubi Lazira ya ce, "Haba ranki ya daɗe, ai wannan ganganci ne, idan wani abu ya taɓa lafiyarki ko dukiyarki fa, hukuncin kisa ne a kaina, babu abin da zai same ni, kuma ko da wani abin ya faru na yi maka alƙawarin za ka tsira. Maza ka je ka zo mini da wannan saurayin." Cikin sanyin jiki Imhal ya sake juyawa ya fice daga cikin tantin. A sannan ne Gimbiya Lazira ta sallami kuyangin da ke cikin tantin suka fice suka bar ta ita kaɗai jal. Jim kaɗan da fitarsu sai Sadauki Imhal tare da baƙon saurayi suka shigo cikin tantin. Har ya zuwa wannan lokacin fuskar saurayin a rufe take da rawani, idanuwansa kawai ake gani. Imhal ya gurfanar da saurayin a gaban Gimbiya Lazira. Kawai sai Lazira ta dubi Imhal ta ce, "Fita ka ba mu wuri." Imhal ya ɗan noƙe kamar ba zai fita ba, amma da ya ga Lazira ta murtuke fuska ta daka masa harara, sai ya juya da sauri ya fice daga cikin tantin. A wannan lokaci Lazira na kashingiɗe tana yanka tufa tana ci. Ko da ta ga Sadauki Imhal ya fita, sai ta dubi saurayin ta ce, "Buɗe fuskarka ka zauna sosai, ka ci abin da ranka ke so daga cikin waɗannan ‘'ya'yan itatuwa." Cikin yanayi na tsarguwa da kuma tsoro da rashin yadda, saurayin ya gyara zamansa sannan ya buɗe fuskarsa. Ko da Gimbiya Lazira ta yi arba da shi, sai zuciyarta ta buga da ƙarfi. Ba komai ne ya haddasa hakan ba face idanuwansa da idanuwan mahaifiyarta iri ɗaya ne sak da na mahaifiyarta, marigayiya Husaira. Irin kallon da ta yi masa ne da kuma ganin yadda ta ƙura masa idanu ko ƙiftawa ba ta yi suka sa ya ƙara tsorata. Don haka sai ya kasa cin inibin da ya ɗauka, shi ma ya ƙura mata idanu. Kawai sai ya ga Lazira ta ƙyalƙyale da dariya, sannan ta ce, "Shin kana tunanin akwai guba ne a cikin wannan inibin shi ya sa ka kasa ci?" Saurayin ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce, "Ba haka ba ne, irin kallon da kike mini ne ya firgita ni, ba ni da hujjar da za ta sa na yi tunanin kina son ki kashe ni, tunda ban aikata wani laifi ba. Asali ma ba ki san ko ni wane ne ba, kuma yau ne ranar farko ta zuwa na wannan birnin naku mai albarka, ya shugabata. Menene dalilin da ya sa kika sa aka zo da ni gare ki? Bai kamata na fara da amsa tambayar ɓarawo ba. Ka yi kuskure da kake tunanin cewa ban san ko kai wane ne ba. Kai ba kowa ba ne face ɓarawo mai son sace sarƙar da ke wuyana." Ko da jin wannan batu sai zuciyar saurayin ta bugu da ƙarfi, jikinsa ya kama karkarwa tamkar wanda ya kamu da zazzaɓi farat ɗaya. Bakinsa da muryarsa na rawa ya ce, "Ya shugabata, ya aka yi kika san cewa sarƙar na zo sacewa alhalin ba kya tsafi, kuma tsafi baya tasiri a kanku?" Lazira ta sake bushewa da dariya a karo na biyu, sannan ta murtuke fuskarta, ta miƙe tsaye, ta tako ƙafafunta, ta zo har dab da shi ta tsaya yadda suna iya jin numfashin juna ta ce, "Ka saki jikinka, ka daina jin tsoron komai, ba zan sa a yi maka komai ba, amma sai idan ka faɗa mini iyakar gaskiyarka kafin sannan zan baka amsar tambayarka. Tabbas ba na tsafi, kuma tsafi baya tasiri a kaina ko kan mahaifina, amma fa ina da wata baiwa ta musamman guda biyu, wacce duk duniya babu wanda ya san da ita sai ni kaɗai. Yanzu zan sanar da kai wannan baiwa tawa saboda ina son na san kai waye. Amma fa idan ka sanar da wani wannan sirrin, walau mutum, dabba ko aljan, to a bakacin ranka. Baiwata ta farko ce, duk mutum da na haɗa idanu da shi, in dai ya zo gare ni domin wata manufa mara kyau, sai na gane shi. Baiwata ta biyu ita ce, ina iya jiyo zancen mutum ko sautin komai da ke nesa da ni tazara zira'i 40. Tun kafin mu iso inda kuke tsaye, kai da abokiyar tafiyarka Na ji kuna magana a lokacin da ta ce, kai ta ya za ka iya kutsawa cikin taron nan ka wuce dakarun Gimbiya ka sato mini sarƙar wuyanta? Na ji ka ce mata za ka saci sarƙarta ne domin ka ceto rayuwar yayarka. Wace ce yayar taka, kuma waye ya saka ka ka sato sarƙata? Idan ka faɗa mini iyakar gaskiya, zan ɗauki sarƙar wuyana na baka, amma idan ka yi mini ƙarya, zan tsare ka a yi ta gana maka azaba mai tsanani wacce za ka gwammace mutuwa da rayuwa. Lokacin da Gimbiya Lazira ta zo nan a zancenta, sai hankalin saurayin ya dugunzuma ainun, kuma ya kamu da tsananin mamaki da tsoro, ya yi shiru kamar ba zai ce komai ba. Daga can sai ya ɗago kai ya dubi Gimbiya Lazira ya ce, sunana Amzat, ban san asalina ba, kuma ban san uwata da ubana ba, amma na taso tare da ‘'yar uwata Hilairu a wani garin ‘'yan fashi da ake kira Madure, suna yankin ƙasar Barzuk. Sarkin waɗannan ‘'yan fashin ake kira da suna Hamzak. Duk mutanen birnin Madarul ɓarayi ne, mazansu da matansu, yara da manya. Sarki Hamzak ya addabi dukkanin ƙasashen da ke nahiyarmu da sata, kuma ya zame musu alaƙaƙai. An rasa yadda za a yi da shi saboda kasancewarsa gwarzon mayaƙi, mashahurin matsafi mai tarin dakarun yaƙi. Saboda bunƙasarsa har ta kai cewa duk abin da ke so daga wajen wani sarki sai dai ya aika masa ya bashi. Idan sarki ya ƙi, sai ya ɗebo dakarun yaƙi ya zo har ƙasarsa ya ci shi da yaƙi, ya kwashe jama'ar garin masu amfani da kuma dukkanin dukiyarsu ya tafi da su zuwa birnin Madarus. Su ma bisa wannan dalili ne dukkanin sarakunan nahiyar ma ke yi masa ladabi da biyayyar dole. Sarki Hamzak yana da matar aure guda ɗaya jal wadda yake tsananin ƙauna fiye da komai, ana kiranta da suna Sirlaila. Ba su taɓa samun haihuwa tsawon shekaru 20 da yin aure ba. A rayuwar Gimbiya Sirlaila babu abin da take so sama da ta caɓa ado gami da sanya tufafi da kayan ado masu tsadar gaske. Don haka komai tsadar tufafi ko kayan ado Sarki Hamzak yana iya saya mata su. Mafi yawan tufafin jikinta da zaren zinare aka yi, kuma duk sarƙoƙinta da abin hannunta na lu'ulu'u ne. Don haka aka yi mata bikin sarauniyar ado ta duniya, aka ba ta wannan sarautar. Hakan ya ƙara mata jin izza da ɗagawa, ta riƙa yin kuri tana shiga gasar ado tare da sauran matan attajirai da sarakuna. Duk ƙarshen shekara sai an yi wannan gasa a nahiyarmu, kuma a cikin birnin Madarus tsawon shekaru 6 kenan da fara gasar. Amma koyaushe Gimbiya Sirlaila ce take karɓar kambun gasar. A gasar da aka yi ta ƙarshe, Sarki Hamzak ya yi bincike a cikin tsafinsa ya hango wani al'amari wanda ya yi matuƙar girgiza masa hankali. Ba komai ba ne face cewa wata 'yar sarki daga wata nahiyar daban za ta zo wannan gasar ado a shekara mai zuwa, kuma za ta lashe gasar. 'Yar sarkin na da wata sarƙar lu'ulu'u wacce duk duniya babu mai kyanta da tsadarta. Babu wani maƙeri da zai iya ƙera wannan sarƙar, kuma babu wanda zai iya sato ta sai ɓarawon da ya yi sata a gidajen sarakuna sau 40. Kuma ba a taɓa kama shi ba duk faɗin birnin Madaras. Sun nemi ko da ɓarawon da ya ari wannan tuta sa hakan ne Sarki Hamzak kama 'yar uwata Hilaira, ya sa aka sa ta a kurkuku, ya ce idan ban je na sato wannan sarƙa ba kafin zagayowar ranar gasa sai ya kashe ta. Lokacin da na ji wannan nufi na Sarki Hamzak shi ne hankalina ya ɗugunzuma ainun, na rasa abin da yake mini daɗi, saboda ni ma ina tsananin ƙaunar 'yar uwata Hilaira fiye da komai a duniya, tunda ita kaɗai nake da ita. Ban taɓa san ban ita kaɗai nake da ita, ban san iyayenmu ba, kuma ban san danginmu ba. Nan take idanunsa suka ciko da ƙwalla. Na dubi Sarki Hamzak a lokacin da nake a gabansa a cikin fadar tasa, na ce, ya shugabana, yanzu ina ne inda zan samo wannan sarƙar mai daraja? Ko da jin wannan tambayar sai Sarki Hamzak ya bushe da dariya, dariyar mugunta. Lokaci guda kuma sai ya murtuke fuskar ya ce, inda za ka je ka sato wannan sarƙar ba a nan nahiyar ba ne, a can ne wata nahiyar daban, a wani babban birni da ake kira Askar. Sarkin wannan birni baya tsafi kuma baya tasiri a kansa. Ya kasance gwarzon mayaƙi kamar ni, kuma yana da tarin mayaƙa kamar nawa. Idan na ce zan yaƙe shi, za mu iya yin ragas ko ɗayanmu ya yi nasara kan ɗayan. Ma'ana dai babu wanda ya san haƙiƙanin abin da zai faru tsakaninmu. Shi ne kaɗai sarkin da nake shakka a duk faɗin wannan duniyar. Bincike ya nuna cewa kai ne kaɗai za ka iya zuwa wannan gari ka sato mana sarƙar, domin na baiwa matata ta ɗaura a wuyanta a gasar ado ta duniya karo na 7. In ba haka ba kuwa 'yar wannan sarki za ta lashe wannan gasar. Nan take sarki ya sa aka yi mini.
Shirin tafiya. Kafin na bar gari sai da na je wajen ‘'yar uwata Hilaira muka yi bankwana, tana kuka ina kuka. Daga can birnin na Madurus zuwa nan birnin Askar tafiya ce ta wata guda da kwana 9, amma saboda ina amfani da tsafi cikin kwanaki 11 na iso. Amma ina isowa ƙofar garin nan sai tsafi na ya daina tasiri. A lokacin hankalina ya dugunzuma, na dubi abokiyar tafiyata Zarila na ce tawa ta ƙare, shi kenan ba zan iya sato wannan sarƙa ba tunda tsafi na ya daina aiki. Ko da ta ji haka sai Zarila ta murtuke fuska ta ce, sau nawa kana shiga gidajen sarakuna kana yin sata ka fito cikin sa'a da nasara ba tare da ka yi amfani da tsafi ba? To ai sai ka zaɓa tsakanin zuwa sato wannan sarƙa da kuma rayuwar 'yar uwarka. Ko da jin wannan batu sai dukkanin tsoro ya kau daga cikin zuciyata. Na dube ta na ce, banda zaɓi da ya fi na je na sato wannan sarƙar. Yanzu dai sai mu shiga cikin garin nan mu nemi masauki inda za mu kwana tun da magariba ta yi. Daga nan zuwa safiya sai mu yi bincike mu ji ranar da 'yar sarki za ta fito rangadi. Kin san sarki ya gaya mini cewa 'yar sarkin garin nan za ta fito rangadi sanye da wannan sarƙar, don haka a sannan ne zan yi ƙoƙarin cika alƙawarina. Da jin haka sai Zarisa ta yi murna ta nuna amincewarta. Mun yi iya ƙoƙarinmu wajen bincike don sanin lokacin da za ta fito rangadi, amma ba mu samu ba. Kashegari da safe sai kawai muka ji ana busa algaita kuma ana buga tambari. Jim kaɗan sai muka hango tawaga da zugar jama'ar gari biye da nan da nan muka ɗauko kwandunan tufa muka rufe fuskokinmu muka tsaya a gefen titi a matsayin fataken da suka zo sayan kayan 'ya'yan itatuwa. Har a sannan ban san hanyar da zan bi na kusance ki ba, bare na samu damar sace wannan sarƙar mai daraja da ke kan wuyanki. Ni dai kawai na tsaya na jarraba sa'ata ne ko da kuwa zan rasa raina, saboda gwara na rasa raina da dai na kasa ceto rayuwar 'yar uwata Hilaira. Lokacin da ɓarawo Amzad ya zo nan a jawabinsa, sai Gimbiya Lazira ta bushe da dariya, al'amarin da ya firgita Amzad kenan, ya ji kamar ya cika wandonsa da iska. Mai sauraro, duka-duka a nan za mu ja birki, sai mu kasance a shirinmu na gaba don jin yadda za ta kaya. Shin Gimbiya za ta ba shi sarƙar ne ko kuwa za ta ɗau wani abu a kai? Mu haɗu shirinmu na gaba.